Masu ruwa da tsaki a ɓangaren yawon buɗe ido na Tanzania sun yi maraba da yunƙurin gwamnatin ƙasar na sake buɗe harkokin yawon buɗe ido bayan Shugaba John Magufuli ya ce babu sauran cutar coronavirus a ƙasar. Duk da cewa masana'antar ta ji jiki a lokacin corona, wasu da ke masana'antar sun bayyana damuwa da rashin gaskiyar bayyana adadin kamuwa da cutar coronavirus a ƙasar, abin da suke ganin zai tsorata baƙi. Ga fasarar rahoton Charles Kombe daga Morogoro.
Wurin shaƙatawa na Mikumi da ke tsakiyar Tanzania a bara ya karɓi baƙi 'yan yawon buɗe ido sama da 50,000, kusan kashi 40 daga cikinsu baƙi ne daga ƙasashen waje. Annobar coronavirus ta tsaida shigowar baƙi 'yan yawon buɗe ido tun watan Maris, yayin da aka dakatar da sufurin jiragen sama da kuma rufe wuraren shaƙatawa. Baƙi sun fara dawowa a hankali zuwa wurin shakatawar bayan da gwamnati ta amince da sake buɗe harkokin jiragen sama da na yawon buɗe ido, amma yawancinsu 'yan ƙasar.
We came to Mikumi to come and refresh from the quarantine that we were before from the coronavirus,
Ya ce, "Mun zo Mikumi ne don mu sha iska bayan fitowa daga killacewar na cutar coronavirus.
just to have a bit of fresh air.
Da ni da sauran mutane, mun zo ne kamar yadda kuke gani don shan iska a wannan ƙarshen mako."
So we came here for the weekend, me and my fellow riders, as you can see.
A watan Mayu ne shugaban ƙasa John Magufuli ya ayyana Tanzania ta shawo kan cutar, batun da masana kiwon lafiya da maƙwabtan ƙasar suka yi watsi da shi. Tun wancan lokacin, ƙasar Kenya ta gwada direbobin manyan motoci 'yan ƙasar Tanzania a bakin iyakarta, ta kuma same su ɗauke da COVID-19, yayin da Tanzania ta ƙi fitar da alƙaluman coronavirus tun na watan Afrilu. Duk da haka, hukumomi a Tanzania sun ce lokaci ya yi da za su buɗe ƙasar ga masu yawon buɗe ido.
In Tanzania, to the contrary, the number of cases and the hospitalization deaths
Ya ce, saɓanin wasu ƙasashe, yawan waɗanda suka kamu da wanda aka kwantar a asibiti da kuma waɗanda cutar ke kashewa a Tanzania baki ɗaya adadinsu ya ja baya cikin 'yan makonni da suka gabata.
completely gone down over the past few weeks. And it's the right timing as well because we've put in place all the necessary measures
Kuma hakan ya yi saboda irin matakan da muka saka domin daƙile yaɗuwar da shawo kan COVID-19 a ƙasar.
for prevention and control of the spread of COVID-19 in the country.
Amma ba kowa ba ne a masana'antar yawon buɗe ido ya amince da wannan batu na gwamnati. Wasu sun ce rashin gaskiyar gwamnati game da adadin waɗanda suka kamu da cutar coronavirus shi zai hana samun masu yawon buɗe ido.
Wasiwasi upo kwa sababu wateja tunaowategemea ni hao kutoka nje.
Ya ce akwai damuwa saboda kwastomominmu da muka dogara da su su ne waɗanda suke shigowa ƙasar daga waje.
Hilo wasiwasi tunao, ukizingatia utalii wetu wa ndani bado haujawa mkubwa kiasi hiyo kuweza kutunufaisha sisi ambao tunafanya kwenye hii biashara ya utalii.
Kamar yadda aka sani, harkan yawon buɗe ido na cikin gida bai kai matakin da zai iya taimakawa dukkan masu aiki a wannan masana'anta ba. Harkan yawon buɗe ido a Tanzania shi ke samar da sama da kashi 17 cikin 100 na kuɗin shiga. Yayin da buɗe harkar yawon buɗe ido ka iya taimakawa wajen farfaɗo da durƙushewar tattalin arziki, amma hanyar da Tanzania ke ɗauka don shawo kan annobar ka iya tasiri na tsawon lokaci.